Sunanki?
Sunana Ramlat Ridwan.
Ramlat Ibrahim.
Ridwan.
Ridwan.
Yes, sir.
Ramlat Ridwan.
Yes, sir.
Daga ina kike?
Na zo daga Kaduna.
Kaduna wace unguwa?
Barakallahu, Igabi Local Government.
Barakallahu, Igabi Local Government Area. Me ke tafe da ke?
Na gode. Na zo ne na kawo ƙara akan ɓacewar mijina.
Menene sunan mijinki?
Hamza BI.
Hamza BI wani aiki yake yi?
Navy ne.
She say she come from, her name na Ram
Ramlat.
Wane?
Ridwan.
Ramlat Ridwan. She come from Kaduna, Igabi Local Government Area. She carry complaint come because of her husband wey miss. Wani aiki yake yi?
Navy.
She say na Navy e be. Ba mu labari.
Mijina ya kasance yana aiki da Nigerian Navy tsawon shekara 13. In 2022 aka tura shi Port Harcourt service, ni kuma ina zaune a gida ni da mamanmu, watan surukana. In 2023 November, wani ranar Juma'a muka yi waya da shi, yake ce min ya dawo daga masallacin Juma'a ya samu matsala, yana tafiya ya yi missing step ya faɗi har ya samu karaya a ƙafa. Na shirya na tafi Port Harcourt saboda in yi jinyan shi. An kai shi asibiti. Na tafi da yaronmu. Na je bacin mun yi jinyan shi a asibiti.
Wani asibiti?
Rehoboth Special Hospital a Port Harcourt. Private hospital ne. Bacin an sallame mu mun dawo, sai muka zauna a cikin base Pathfinder. Da muka zauna to lokacin makarantar yaron mu yayi, shi kuma mijina ya fara jin sauƙi. Da zan tafi mamanmu tana ta so mu da ya dawo tare, tun da aka tura shi shekaran shi 2 kenan a wajen da rabi bai dawo gida ta gan shi ba. Gashi da ta ji labarin karayan to ta damu. Ta ce don Allah mu dawo a ɗan ƙarasa treatment ɗin a gida. To amma kwamandan base ɗin ya ƙi yadda. Ya ce mijina zai zauna ya ci gaba da ansan magani. To.
Hold on there. She say her husband na Navy e be. Kin san mukamin shi?
Eh.
Me?
AB.
AV. Say in rank na AV. Say he don do 14 years for Navy. Say the year 2022, ko?
Yes.
They come send am go Port Harcourt for operation. He come go. One day, as husband and wife dey call each other, he come tell her say he come back from mosque. As he dey come, wajen matakalan staircase ne?
Eh, an tura shi wani location ne.
Inna ya je buɗe kafa.
Step ne.
So as he dey come down from step of staircase, he miss leg. He come sustain fracture. So she come rush with her child go Port Harcourt. She said the name of the hospital na Reho?
Rehoboth Special Hospital.
For Port Harcourt. She said na private hospital. They come stay with am. When the leg don dey go. An yi discharging ɗin shi ne?
Eh,
They come discharge am. Now, she dey live with her mother-in-law, the mother of her husband. The mother come talk say whether he go come Kaduna to complete the treatment, because for like 2 years plus, she no where dem post am, she no set her eyes on am. But according to the wife, she said the commander, ko? Ko?
Eh.
The commander talk say no, say he must complete the treatment there. So na there she stop. Say
Yes. To, bayan ya hana, ya ce ba zai bar shi mu tafi gida ba, zai zauna ya ci gaba da magani a nan, sai muka dawo gida ni da yaro na. Da muka dawo gida muka ci gaba da waya da shi ko da yaushe, kusan sau uku a rana, saboda yana zaune baya aiki.
To, wata
Shekara nawa? Wata nawa?
Wata 3 da dawowanmu. Sai wata rana ina ta kiran shi ranar sati, don na tashi ranar na ga bai kira ni ba. Na ce yau lafiya bai kira ni ba? Ina ta kiran shi, wayan yana ringing amma ba a ɗauka. Har dare ina ta kiran wayan shi, wayan na shiga amma ba a picking. Kuma bai taɓa min haka ba. Ina kiran shi zai ɗauka, ko kuma yana ganin miss call ɗina zai kira. Hankali na ya tashi ni kaɗai a ɗakin. Ranar ban iya yin bacci ba. Da sassafe ni ƙara kiran wayan, wayan yana ringing ba a ɗauka ba. Safiya na yi sai na kira neighbour ɗinmu a can Fatakwal ɗin. Na ce mai dan Allah ya Oga Bala.
Sunan shi? Oga Bala.
Yes.
Shi ma Navy ne?
Navy police ne. Na ce mai ya duba min baban Haidar, ina ta kiran shi tun jiya, wayan shi na shiga amma bai ɗauka ba. Sai ya ce min in yi haƙuri, yana duty. Sai ranar Monday zai koma cikin base ɗin. To ni kuma ba zan iya haƙuri ba saboda hankali na ya tashi, na san ba lafiya ba. Sai ina ta tunanin wa zan kira, sai na tuna wani yaro da muka yi zama da shi a asibiti, shi ma ya jinyan yayan shi. Sai na kira shi. Ina kiran shi shine yake ce min wallahi Oga Hamza tun ranar sati 4 ga watan 5 ba a gan shi ba. Ranar na kira shi ranar Sunday kenan. Ya ce min tun jiya Oga Hamza ba a gan shi ba. In ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za ka ce ba a gan shi ba? Ka san baya fita fa, yana zaune, kafan bai warke ba. Sai ya ce min eh, baya fita, su ma abin da ya ba su mamaki kenan, saboda kowa ya san in dai aka dawo za a gan shi a sama yana zaune da wayan shi, amma yanzu ana ta tambayan shi. To muna haka ina ɗaki, ni ban je na ga yamma mamanmu ba saboda na yi tunanin abun kaman wasa ne za a gan shi. Ranar Monday sai ga wani shi ma ya kira ni, ya ce Madam Hamza, dan Allah kin ji labarin Oga Hamza ne? Na ce wani kalan labari? Ku ba ku ba ne kuke tare da shi? Ya ce mun to Oga Hamza da ya fita ranar sati ƙarfe 4 na yamma, shi ya ga saukowan shi da sanda, yana dogara sanda saboda kafan bai warke ba. Ya ce mai zai je bakin gate ya sai abu, yanzu nan zai dawo. Har yake ce mai ba za ka zo mu fita ba ka sha iska, kana zaune kullum? Ya ce yanzu nan zai je ya dawo. To tun daga fitan ne shine bai dawo ba. Da na ga dai abun ba na wasa ba ne sai na fita. Mamamu tana da hawan jini, kuma lokacin dama hankalinta gaba ɗaya yana kan shi tun daga karayan nan ta matsi ta gan shi, kullum tunanin shi take, hawan jininta to yana tashi. Abin da ya sa dama ban yi saurin zuwa in ga mata ba kenan. Haka nan dai na fita, na ce mata shiru shiru baki ji ba Haidar ya kira ki ba? Ta ce tana ta son ta mun magana, amma ta yi tunanin ko ya sha magani ne ya sa bai kira ta ba jiya. Na ce mata an kira ni a wajen aikinsu, an ce ba a gan shi ba tun da ya fita ranar sati ƙarfe 4 ba a gan shi ba. Nan muka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaba ɗaya hankalin mu ya tashi a cikin gida. Aka dinga kikiran malamai ana addu'a. To muna haka ina ta jiran su kira ni can officially su sanar da ni cewa ba a gan shi ba, ba wanda ya kira ni. Kullum cikin kuka muke, maman ba ta da lafiya tana kwance. Kullum kullum mutanen nan ba wanda ya kira ni daga can, sai dai mi waya da abokanan shi su ce mun sun dudduba shi ba su gan shi ba. Muna cikin tashin hankali a aka yi kwana 12 mutanen nan ba su kira ni ba officially su sanar da ni cewa mijina ya ɓace. Na gaji ranar na ce ni dai zan taho. Sai yayanmu, babban yayanmu ya ce mu tafi tare. Muka shirya muka taho. Muna zuwa yaro na da yake na je jinya da shi ya saba da shi sosai. Ya ruga da gudu yana "Daddy mun zo, Daddy mun zo." Na ce Daddy baya nan, Haidar ya tafi aiki zai dawo. Haka muka buɗe ɗakin muka shiga. Komai nashi na ɗakin, har maganin shi komai. Hatta power bank ɗin shi kamar zan gan shi a cikin ɗakin nan amma baya nan. Muka ajiye kaya, ko zama ba mi ba, muka tafi detective quarters. Muka je detective quarters na regulating officer ɗin Igwe. Na ce mai na zo complain akan mijina, ina ta kiran shi wayan shi. Yau na manta ban ga maka ba, kwana 2 da kiran wayan ya zo ya mutu. Ina ta kiran wayan mijina wayan shi a kashe, ba ku kira ni kun mun magana ba. Me yake faruwa da mijina? Ya ce wa in yi haƙuri sun san da magana.
Bincike. Suna bincike a kan shi amma ba su binciko komai ba. Lokacin kwanan shi 12, amma wai suna bincike, ko kaɗan ba su san komai akan abun ba. Na ce mai to ina son ga kwamandan, saboda mijina escort ɗin kwamandan ne. Na ce ina son in gan shi ya gaya min wani hali mijina yake ciki. Mutumin da kafan shi akwai karaya. Wata 6 ya yi fama da karayan nan, ya samu ya fara jin sauƙi kenan, muna ta murna. Ya fara taka kafan, sannan yanzu a ce ba a gan shi ba, kuma ba inda yake zuwa, ba shi da abokanai. Inda ya da ya samu wayan shi shikenan, sai dai mu dinga waya da shi. Ya ce min to zai wa kwamandan magana. Haka muka zauna kwana 5 a cikin base ɗin nan, kullum ina ta yawo a cikin base ɗin nan, amma an ƙi haɗa ni da kwamanda. Ni da yayanmu a tura mu nan, a tura mu nan, kullum ba wanda zai iya nuna mana kwamanda, ko ofis ɗin shi ban sani ba a cikin base ɗin nan. Ranar da muka yi kwana 5, ranar kwana 17 da ɓacewar mijina. Mun fito daga regulating office ɗin. Kawai sai na ga motocin kwamanda a kan titi. Ranar ma na je ina ta kuka, ni da yaro na da yayanmu, akan mun gane dai ba sa son su haɗa mu da kwamandan, sai dai wai mu tafi haka gida, ba mu ga kowa ba. Ni kuma na ce ba zan je ko ina ba. Shine kawai sai na ga motoci suna tahowa akan titi, ina ɗaga kai na ga motan kwamandan ne. Haka na tafi da gudu, na je na sha kan titin motar nan, na ce sai dai ya taka ni, amma sai ya fito ya gaya min ina mijina yake ciki. Na dinga kuka a wajen nan. Amma kwamandan nan bai fito daga mota ba. Ina ta roƙon shi ya fito ya gaya min, ni ce mata Hamza, na zo daga Kaduna, ya gaya min ina mijina yake. Me yawa mijina? Ya aka na zo ba zai ma iya gaya mu cewa wani hali yake ciki ba. Kwamandan nan bai fito daga mota ba. Na je bakin gilas ɗin shi ina ce mai dan Allah ya fito ya gaya min ina mijina yake. Haka ya zage gilas, ya ce wannan wani kalan hauka nake mai a cikin dan wajajen. Ya kulle gilas ɗin shi. Ya sa suka ja ni akan titin nan suka ɗauke ni. Suka ɗauke ni da kan titin nan suka wuce. Muna tsaye a wajen ina ta kuka ni da yarona, da yamu yana bani haƙuri. Muka koma ɗakin mijina muka zauna. Sai ga wani mota daga baya wai ya zo, wai kwamanda ya ce mu zo. Da muka je ofis ɗin kwamandan suka fara faɗa wai akan me zan tsaya musu akan titi, ai da sun harbe ni ko sun taka ni da motan. Ta ce mai yayi haƙuri, ni mijina nake nema, na zo ina neman shi amma an ƙi saurara na, an ce wai sai dai in koma gida. Ga mamanmu tana gida, dama a gida an ɗaga mata hankali, an ce mata sun kashe mata yaro. Ga hawan jini, ita kaɗai muke da shi. Tun da muka zo take ta kira tana mana magana cewa mun gan shi, mun gan shi, muka ce mata ba mu gan shi ba, ko sauraron mu ba su yi ba. To shine kwamanda ya ce wai ai wa ya gaya min ba sa aiki, suna abin da ya kamata akan mijina, za su fito min da mijina. Amma na zo ina musu wannan hauka a cikin base.
Me sunan kwamandan?
DOC Ibo.
To shiga.
Ya ce min ai suna abin da ya kamata, yanzu mu tafi gida. Na ce ba zan je gida ba, ina nan zan zauna har sai mijina ya dawo zan tafi da shi. Wai ya ce wai zan zauna mu ci gaba da musu haukan nan ne mu tafi, zai ansa namba na, zai dinga kira na duk bayan kwana 2 yana gaya min abin da ya faru. Na ce ba, in ji kwamandan, ya ce zai ansa namba na, shi da kanshi zai dinga kira na yana bani labarin binciken da ake ciki. Na fito na ce ba zan tafi ba, ya ce inda sun ce haka ne mu tafi din. Haka da asusuba ya aiko mota da kuɗin mota aka kai mu park. Tun da muka dawo mutumin nan bai kira ni ba. Inna sai wata rana na gaji na kira shi, ina kiran shi na ce mai mata Hamza ce, kawai ya kashe waya. Na kira shi, na kira shi, ya ki ɗaukan waya na. Na mai text bai mun reply ba. Na rasa yanda zan yi, gashi duk ba mu san kowa ba, wai sai aka ce mana sai mun san ɗan siyasa ko wani babba. Wai shi ne zai saurare mu. Kuma wallahi ba mu san kowa ba, daman shi kaɗai ne dai soja a cikin family ɗinmu. Muna cikin haka, duk wanda na ɗan sani in je in bashi numban kwamanda in ce ya taimaka ko zai ɗauki wayan shi ya ga mai wani bincike suke ciki akan mijina.
Da ya ga na dame shi kawai, bayan sati 3 sai ga deserter form ya fito. Wai mijina ya gudu. Wai sun sa ya gudu a cikin aikin soja, mutumin da ya shekara 13 yana aiki. Wai mijina ya gudu. Wai sun sa ya gudu a cikin aikin soja, mutumin da ya shekara 13 yana aiki. Shi kusan shekarar shi 3 tun da ya tafi ba mu gan shi ba, mamu ba ta gan shi ba, sai ni da na je na gan shi. Mutumin da wallahi tun da ya fara aikin nan bai taɓa yin wata ɗaya da mu ba. Shekara 13 nan kullum yana aikin nan. Baya zuwa hutu in dai ba su ba shi hutu ba. Yana da musu biyayya. Bai taɓa karya dokan Navy ba. Amma wai ya ɓace, yana cikin buƙatansu. Wai suka ce wai ya gudu. Bayan da za mu ranar wallahi mamu sai da aka kwantar da ita. Ciwonta ya tashi gaba ɗaya, mu rasa yadda za mu yi a cikin gidan nan. Shi ne na rasa yadda zan yi, na samu da ƙyar wani ya samo min namban CNS da Navy Secretary. Na zauna na rubuta musu leta akan su taimaka mana, ba mu da kowa, ba mu san kowa ba. Su duba mun mijina, yana cikin buƙatan taimakon su. Da karaya kafan shi duk ƙarfe ne, ba ta warke ba. Kuma gashi yanzu sun ce sun gudu, dan binciken ma da muke sa ran suna yi yanzu ba sa yi kenan. Wallahi sun ga message nan ta wasu amma ba wanda ya mun reply. Na kikkira su. Ɗayan ma ya ce mun wai wrong number ne. Ɗayan da na kira shi ma, kafin in kira shi ya yi blocking ɗin number na. Mun rasa yadda za mu yi, muna cikin wani hali na rashin shi. Ba mu san wani hali yake ciki ba. Yanzu wata na 5 kenan. Shi ne na zo nan, baba, dan Allah dan annabi, Brekete Family, ku taimaka min, ku nemo min mijina, ku taimaka min. Ba mu san wani hali yake ciki ba, ku taimaka mana.
I don't know whether somebody go help me translate wetin she talk. Anybody fit help me volunteer make e translate? Okay, make I try. She say after the husband friends don call and tell am say na she call them, na she call one of them.